Masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya. An tashi lafiya masu kallon mu. Wallahi dogon Alasan dai bai farga ba, kamar na wuta-wutan ya kashe shi masu kallon mu. Kun dai san halin wannan wasa namu na gargajiya. Tun da hannun sai riga ya dafa ƙasa, to wancan ne ya nasara a kan shi. Gashi nan kuma ya ƙara kamo wani masu kallon mu. Bari mu kallon mu. Ga madambatan arewa nan da na kudu gaba ɗaya sun fito. Na gaban Sha'aban ne na Isa Kasa, ga dogon autan dogon Mamman nan, ga dogon Sanin gidan ɗan Kande, ga bahagon Alƙanin Bello, ga Ushu, ga kuma shagon Kosilaye nan, ga su nan sun yi gurin Baba Ɗan Moyi za su gaisa masu kallon mu. Har da shegiyan mota ma na hango. To masu kallon mu, ga dai dogon Sani nan yana ta gaggaisawa da mu masu YouTube masu kallon mu. Dogon Sani kenan masu kallon mu. Ga su garkuwan kurma nan su ma sun fito nan kuma, wato bagon alikansila ne, ga kuma autan yan biyar nan shi ma ya taho yana addu'a masu kallon mu. Nan kuma ajiyan wato aljanin Yahayan Tarasa nan, ga kuma bahagon Alladi na Geza nan masu kallon mu. Nan kuma mai jinjina hannun wato shagon dogon auta ne Fesal. To ku dai biyo mu ga yadda ta kasance. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin wato shi dogon garkuwan Yahayan Tarasa da kuma wato yana cikin mota an manta shagon dogon autan masu kallon mu.
Ga duk mai son ya dambe, ina a dan tsare kai kai.
To ga dai wannan wasa nan.
Kai, bani hannunka ma, bani hannunka, bani hannunka, bani hannunka.
To masu kallon mu.
Ina coach sanin gidan
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kai, Allah kowa kai ne.
To komai dai na iya faruwa masu kallon mu.
Coach na gurmada, ina coach na gurmada, ina coach na gurmada, ina ɗan kwata coach na gurmada? Ina so kowane cikin kofi ba hannun wani tare ya naɗe. To a ja baya ‘yan dambe, ku diba ga wuri can baya.
To masu kallon mu, gashi nan dai ana bakatan 'yan banza tsakanin dogon garkuwan Yahayan Tarasan da kuma shagon dogon autan masu kallon mu.
Ina coach? Na dai gaya. Komi nashi shi ma ya ga naka. To, ku saurara. Ka ga wannan layin da ni ja? Ka ga wannan layin da ni ja?
A gafarce mu dai masu kallon mu, a gafarce mu. Ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin dogon Mamman ɗan San Inna da wani bagurmaɗe wanda ba mu san sunan shi ba sai nan gaba masu kallon mu. A dai ɗan mana afuwa. Eh, a mana afuwa masu kallon mu. To masu kallon mu, ashe dogon bahagon Alkawoji ne. Shi dogon shine wanda ya fi tsayin, shine dogon bahagon Alkawojin daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Shi kuma mai dogon wandon shi ma dogo ne amma na Mamman ɗan San Inna, Allah ya gafarta mishi. Shi ma dai da masu kallon mu daga Gurmaɗa yake, yana dogon Awilo ya koma dogon Mamman ɗan San Inna ya hijira. To ku biyo mu magana ta kasance wato gidan Taka Lafiya kenan da gidan marigayi Mamman ɗan San Inna, Allah ji kanshi da gafara. Eh. To ga dai wannan wasa nan ta ci ba ta ci ba, shi ma dai wannan wasa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin dogon Mamman ɗin da kuma wato dogon bahagon Alkawoji. To ga dai shi nan sun je bakin iyaka ba masu kallon mu, a bakin iyaka ake, bakin iyaka ake masu kallon mu. Bari mu gani abin da zai faru saboda abubuwa yana faruwa a bakin iyakan nan. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi dogon da ya sai hannu yake kaiwa na Alkawojin.
To amma dai dogon Mamman ɗan sanyin nan yana cinyewa.
Wallahi dukkan su dogaye ne.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To dogon dai ya iya damben bakin iyaka. An wani wasa nan kuma yanzu yanzu nan ya haɗu tsakanin Bahagon Mai Takwasara da kuma dogon Mamman dogon Sanin gidan ɗan Kanda masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin Bahagon Mai Takwasaran da kuma dogon Sanin gidan ɗan Kanda masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi dogon Sanin gidan ɗan Kandan dai ya hallaka Bahagon Mai Takwasaran. Gashi nan ana kanikancin shi masu kallon mu, gashi nan ana ta kanikancin shi, ga su Bahagon Zayyani nan sun riƙe shi ana kanikancin shi masu kallon mu, amma dai ya dawo, wallahi ya dawo. To ga dai masoya na nan sun taho suna ta ihu masu kallon mu, gidan kuma kamar ya rikice. To masu kallon mu, ga dai dogon Sanin gidan ɗan Kandan nan yana ɗaga hannun shi, ga dai dogon Sanin gidan ɗan Kandan nan yana ɗaga hannunsa. Eh, eh, to masu kallon mu, gashi nan ya taho za a kewaya da shi masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai dogon Sanin gidan ɗan Kandan nan ana kewayawa da shi masu kallon mu, sakamakon ya hallaka Bahagon Mai Takwasaran masu kallon mu, ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake. Ga dai dogon Sanin gidan ɗan kai kai, Allah ka gyara. Masu kallon mu, dogon Sanin gidan ɗan Kandan dai wallahi ya hallaka Bahagon Mai Takwasara, ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake. To masu kallon mu, shagon a tsaron kenan na Sokoto South, gashi nan an ɗauko kiɗansa shi ma. To masu kallon mu, Sha'aban na Isa Kasan kenan gashi nan yana ɗaura hannunsa ya saka beza, shine mai wakiltar ƙaramar hukumar Raba, wato babbar ƙaramar hukuma ta mai girma Sardauna Sokoto, Allah ji kanshi da gafara. Eh, gashi nan yana shirye-shirye zai fafata wannan wasa tsakanin shi da wato abokin wasan shi. Ga kuma shagon a gantsare nan shi ma yana womin, yana zuwa yana dawowa kamar yana ɗan jinjina jikin shi masu kallon mu. Shi ma ya saka wato beza, za ku ganta yelo an rubuta Sokoto State masu kallon mu. Zai fafata da abokin wasan shi na ƙaramar hukumar Raba wato Sha'aban, shi kuma shagon a gantsaran yana wakiltar Sokoto South ne masu kallon mu. Da fatan dai Allah ka ba mai rabo sa'a domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga wasa na an take tsakanin Sha'aban barin Isa Kasa da kuma shagon a gantsare masu kallon mu. Na gasar cin wannan dalleliyar mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto masu kallon mu, wadda aka saka a wannan ƙungiya ta Young Traditional Boxers Association of Nigeria. Sha'aban ɗin dai shine mai jabbeza daga ɓangaren Raba local government, shi kuma shagon a tsaron shine daga ƙaramar hukumar Sokoto South masu kallon mu. Mai yalan bezar kenan. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Gashi nan an yi gwaram. Wallahi an karo. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To, ba a dai san macito ba sai miya ta ƙare.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Shagon agan tsaron ya kusan kai hari sau biyu ko sau uku masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To Sha'aban ɗin ya kai wani mummunan kafa amma dai bai samu ba. To masu kallon mu, gashi nan dai an ƙara gwaras. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin Sha'aban ɗin da kuma shagon agan tsaron masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan ana ta fafatawa na gasar cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto masu kallon mu, tsakanin ƙaramar hukumar Raba ta jihar Sokoto da kuma ƙaramar hukumar Sokoto South. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Alƙalin wasan an yi minti 3 ya raba. Shagon a gan tsaron nan shi da kwat ɗinsa ɗan kwata yana yi mai bayani, suna maganganu. Nan ma Sha'aban barin Isa Kasan ne suka yi magana da sanin gidan ɗan Kande, wato kwat ɗin shi. To masu kallon mu, ga dai Sha'aban ɗin nan a tsakiyar fili, Baba Abdullahi Ashafa ya ɗauko waƙarsa. To shi ma shagon a tsaron na Sokoto ta Kudu, wato Sokoto South, shi ma an ɗauko tambarin shi. An dawo haɗari na biyu na gasar cin wannan mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoton Dr. Ahmad Aliyu masu kallon mu. To masu kallon mu, ya lafto kafa amma dai bai same shi ba. Masu kallon mu, ku dai ci gaba da bibiyan mu ta channel ɗinmu da ke saman Star Time Equity TV 133. In ka danna wato zaka kamo wannan wasa a wannan channel ɗin masu kallon mu, da kuma saman YouTube in kuka duba za ku ga masu kallon mu Dambe TV. Gudu da dai kun sani masu kallon mu, ku dai ci gaba da bibiyar mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Alhaji Manar ɗan Galadima ga gwanin nan da irin su Irama Azu da irin su Alhaji Yahaya, wato su Alhaji Tanko Darakta da kuma su Aminu Mai Unguwa da dai sauransu masu kallon mu, irin su Uban Bida. Ga gwanin naku nan Sha'aban, shi kuma wato shagon a gan tsaron irin su Alhaji Yahaya Kash Ankari, irin su Talban Mina, irin su wato Alhaji Tukur Ambursa, su wato babban mai wato iyayen gidanmu irin su Dakta na Gurumada na jihar Sokoto, ciyaman na Gurumada da sakatarensa DPO kan giwa, da irin su Alhaji Ali manaja na Gurumada da ke dai birnin jihar Katsina masu kallon mu. Duk dai ga gwanin naku nan da irin su Hajiya ta Madina da ke birnin Yamai. To ga dai wannan wasa nan, Usman Libya kai ma ga gwanin naka nan. Ku dai biyo mu masu kallon mu, irin su Aminu Fansi na jihar Sokoto da irin su Bigi Sokoto da kuma irin su Bukar na Kaduna da irin su Aminu da irin da dai sauransu dai duk ga dai gwanin naku nan masu kallon mu. Muna saƙon fatan alkhairi kuma yana shigo mana. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, wallahi shagon tsaron yana nema ya buɗe wuta. Wallahi shagon agan tsaron yana nema dai ya buɗe wa Sha'aban ɗin wuta masu kallon mu.
To, muna dai cikin haɗari na biyu ne nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, wallahi Sha'aban ɗin ya kai kafa, amma dai ga shagon a gantsaran kamar ya cinye wannan kafar. To alƙalin wasan ya raba wannan wasa, an shiga, wato za a shiga turmi na uku. To ga dai shagon a gantsaran can, alƙalin wasa wato coach ɗinsa ɗan kwata yana ba shi ruwa kuma sun yi magana da shi. Nan kuma Sha'aban ɗin ne da shi da sanin gidan ɗan Kande masu kallon mu, shine wato coach ɗinsa shi ma. Ga Sha'aban ɗin nan yana ne ya sun dawo tsakiyar fili. Ai za a shiga haɗari na uku kenan na wannan wasa. Ga alƙalin wasan nan. To alƙalin wasa dai ya ba da izini a ci gaba da wannan wasa. Gashi nan an dawo tsakiya masu kallon mu, an take an ƙara raba rana tsakanin ƙaramar hukumar Raɓan da kuma wato Sokoto South ɗin masu kallon mu. Mai jabbe zan dai shine wato Sha'aban daga ɓangaren Raɓa, shi kuma mai yalan bezar shine shagon agan tsaron daga ɓangaren Sokoto South ɗin masu kallon mu. To ku biyo mu dai mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Ba a san dai macito ba sai miya ta ƙare masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To Sha'aban ɗin mun ga yana ta jinjina hannunsa, yana zuwa yana dawowa, shi kuma shagon a gantsare ya mai kiru da ido masu kallon mu, yana so ya ga ta inda zai shigo mai, shi ma gashi nan ya ɗaga hannu yana ɗan jinjinawa. To ga ina sun ƙara ɗagawa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, gida dai yayi shiru, ana so a ga yadda wannan wasa zai kasance. To masu kallon mu, wallahi na agan tsaron dai ya kai hari, amma dai bai sami Sha'aban ɗin ba.
Wallahi,
To masu kallon mu, an yi gwaras wallahi, amma dai ba a samu kowa ba. Masu kallon mu, wannan tsakiyar fa tafi Legas nisa, wallahi tafi Legas nisa masu kallon mu. To masu kallon mu, to masu kallon mu, to masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To alƙalin wasan da yana ta bibiyar su gashi nan. To masu kallon mu, to masu kallon mu, ga dai masu kallon mu, ana nema dai ai wani abu wallahi masu kallon mu. To masu kallon mu, to masu kallon mu, to masu kallon mu. To alƙalin wasan dai ya raba wannan wasa, an tashi kunnen doki masu kallon mu. To na agan tsaron da shi da Sha'aban ɗin an yi kunnen doki masu kallon mu. To masu kallon mu, ga kuma dogon sarƙan gurma nan Shi ma ya shiga keji, wato idan dai mutum ya shiga wannan kejin zai buga wasa, to fa ba shi ba fita masu kallon mu. Ga dogon sarƙan nan coach ɗinsa yana sa mai beza shi ma masu kallon mu. Sakamakon fafata wadda zai yi na gasar cin wannan dalleliyar mota wadda mai girma gwamnan jihar Sokoton aka saka. Ga coach ɗinsa nan da autan yan biyar masu kallon mu, gashi nan ya sa kambu, ga kuma ƙiri nan ana saka mai. Kallon mu, dogon sarƙar dai shine yake wakiltar ƙaramar hukumar Isa masu kallon mu. Gashi nan dai coach ɗin nasa yana ta yi mai diresin. To masu kallon mu, Bahagon Alƙanin Bellon kenan wanda ake wa lakabi da Bahagon Gyalange masu kallon mu. Gashi nan shi ma ya saka beza wadda za a fafata wannan wasa na gasar cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu masu kallon mu. Ga coach ɗinsa nan sanin gidan ɗan kandan yana yi mai bayani, gashi nan dai yana ɗaura hannu masu kallon mu. Shi kuma yana wakiltar ƙaramar hukumar Tambuwal ne a birnin Shehun jihar Sokoto. Ku dai biyo mu mu ga yadda wannan wasa zai kasance. To masu kallon mu, nan dai ɓangaren arewa ne, wato Jamus zalla na birnin Shehun jihar Sokoto. Ga su Abubakar Sarki nan, ga kuma sarkin yaƙin Shehi nan, ga dai sauran inna lillahi masu kallon mu, ga kuma Murtala mai jaki shi ma akan kujera, ga dogon Mamman ɗan sanyin nan a gefen su masu kallon mu. Ku dai biyo mu mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Nan kuma Abubakar Sokoto ne, wato na gwamnan jihar Sokoto. Nan Gurmaɗa ne zalla masu kallon mu. Ga su Garkuwa nan, ga su Bahagon Alikansila nan, ga Bahagon Zayyanu, ga kuma sauran madambata nan masu kallon mu. Duk dai ga su nan, ga su Bahagon Washa, ga su Garkuwa can baya kuma ciyaman ne na Gurmaɗa masu kallon mu, ga kuma autan yan biyar ya sunkuya masu kallon mu. Nan dai ɓangaren Gurmaɗa ne na birnin Shehun jihar Sokoton masu kallon mu. Ga su nan dai iyakar ganinka. To haka dai wannan wasa yake ta tafiya masu kallon mu a birnin Shehun jihar Sokoton masu kallon mu. Duk dai nan ɓangaren Gurmaɗa ne masu kallon mu. Ga su Aminu Fansi nan na hango a bayan fili masu kallon mu. A'a masu kallon mu, ga kuma wato dakta nan masu kallon mu. To masu kallon mu.
Nan ne za a fafata damben mota ta Isa local
Masu kallon mu, babanmu kenan sarkin mawaka na damben gargajiya Baba Yan Moyi da kuma tawagarsa nan, ga su nan su ma a bayan fili masu kallon mu. Can kuma ga su Isa Yaro nan, ga su Aminu Fansi nan na hango su masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai yan kallo nan kuna kallo dai iyakar ganin ka masu kallon mu. Haka dai wannan wasa yake ta tafiya a dai birnin Shehun jihar Sokoton masu kallon mu. Ku dai ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ta Equity TV channel masu kallon mu, da kuma Equity TV masu kallon mu, da kuma masu kallon mu Damba TV. Dan matso na dan matso. To masu kallon mu, ga dai masoya dambanin ana ta kallo ko ina dai a birnin Shehun jihar Sokoton masu kallon mu. Ku dai ci gaba da biyo mu mu ga yadda wannan wasan zai ci gaba da kasancewa. To masu kallon mu, Bahagon Alƙanin Bello kenan mai wakiltar ƙaramar hukumar Tambuwal na birnin Shehun jihar Sokoto, kuma ƙaramar hukumar wato mai gidanmu Ciyaman Ahmad Muhammad Tambuwal, kuma president na Young Traditional Boxers Association of Nigeria masu kallon mu. Ga kuma dogon sarƙa nan mai wakiltar Isa, ga alƙalin wasa nan yana musu gargaɗi masu kallon mu. Masu Kallon mu ga ciniki nan ya faɗa masu kallon mu. Ga wasa nan an take an raba rana tsakanin ƙaramar hukumar Isa da kuma ƙaramar hukumar Tambuwal. Masu kallon mu gayya! Ya masu kallon mu, wallahi ƙaramar hukumar Isa dai ta hallaka Tambuwal ɗin masu kallon mu. Dogon sarƙan dai ya hallaka na alƙanin Bellon masu kallon mu. Kai! To masu kallon mu, ga dai dogon sarƙan nan masoya sun zo suna ta lilliƙa mai kuɗi masu kallon. To masu kallon mu, ga dai ƙaramar hukumar Isa nan masoya sun zo suna ta liƙawa dogon sarƙan kuɗi masu kallon mu. Shi ma bahagon alƙanin Bellon gashi nan ana liƙa mai kuɗi masu kallon mu. Ciyaman minti ɗaya, ciyaman. Ɗan gyara mana, ɗan gyara mana. Masu kallon mu, ciyaman na Gurmaɗa kenan, ga 'yan dambanan sun kewaye shi ana ihu na ɓangaren Gurmaɗa ne masu kallon mu. Ku dai biyo mu ga yadda wannan wasa zai ci gaba da kasancewa. Dogon sarƙan da Alik da bagon alƙanin Bellon sun gaisa. Je ga Aminu Gurmu nan za ku ji magana daga bakinsa, wato ɗaya daga cikin ki na ɓangaren Gurmaɗa na birnin Shehun jihar Sokoto. Me za ka ce Aminu game da wannan wasa da aka fafata tsakanin Tambuwal da Isa, wato tsakanin dogon sarƙa da kuma bahagon sarkin dambe na yanzu mai ci yanzu?
Alhamdulillah rabbil alamin, gaskiya wannan wasa ta mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu, muna godiya da wannan damben da aka kawo muna, kuma da yardar Allah jihar Sokoto ita za ta yi nasara ga wannan damben motar a gehen Gurmada.
Jihar Sokoto ba mu gane jihar Sokoto ba, ai dama a jihar Sokoto ake yin wasan.
Eh.
Ka ce jihar Sokoto za ta yi nasara, to akwai wani karamar hukuma ne wata jihar dan a gane Aminu?
Ai local government ba local government aka yi. Local government ba local government aka yi.
Haka yake,
An yi north and south, an yi sabon birni, an yi isa ina.
gaskiya ne.
Yardar Allah wuri biyu ne, amma wuri ɗaya da yardar Allah shi zai lashe zaɓe. Sokoto South.
To masu kallon.
Garin gwamna jihar Sokoto. Da yardar Allah wannan motar can za mu kai ta da yardar Allah.
Yanzu wannan nasarar da shi dogon sarƙa ya samu na Isa, ka ji wani daɗi ne ko ya ka ji?
Wallahi na ji daɗi sosai. Har rawa sai da ɗan juya da ita saboda wanga daɗin da ni jiya. Dogon sarƙa Allah ya bashi nasara ya buge Tambuwal. Dama Tambuwal faɗaɗɗi na mun buge su mun kashe su. Dama Aminu Waziri garin su na mun buge. Kuma ga nuna garin Sokoto. Don haka dama mai girma gwamna ya ja ya buge Amu Aliyu, ya ja buge Aminu Waziri Tambuwal, kuma ga shi nan gidan dambe Amu Aliyu ya koma can ya buge Tambuwal.
To ya kake ganin wasan Alasan wanda zai zo, wanda zai shigo cikin daren nan da shi da 'yan mage?
Ai Allah ya ga abin da muka jira Alasan an ce mana yana nan te, Ubangiji Allah ya kawo shi lafiya.
To a gurguje mun gode Malam Aminu. Masu kallon mu, kun dai ji abin da Aminu Gurmu ya faɗa game da wannan wasa da ake fafatawa na gasar cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr.
Gwamnan jihar Sokoto
wato Ahmad Aliyu.
Ahmad Aliyu Sokoto.
To masu kallon mu, mun gode.